Son Adam A. Zango, wallahi idan ban aure shi ba zan iya rasa rayuwata. Don Allah ce Kano ku isan man da saƙona zuwa kunnen Adam A. Zango. Idan wannan ne karan ku na farko zuwa shafin YouTube channel ɗinmu na J Kannywood, kada ku manta ku danna ƙararrawa kuma na subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗora. Idan masu kallo za su iya tunawa, a makonnin da suka gabata labarin Adamu Zango ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda yake maganar cewa a kowane lokaci za a iya jin ya rabu da matar shi.
Na samu problem da matata Safiya. Kusan yanzu ana neman yan watanni haka tana gidansu. So duk yadda ya kamata a ce iyaye, yan uwa waɗanda suke da hakkin a zauna a sasanta, an zauna, amma ba abin bai sasantu ba. So in fact kawai dai yanzu tana gidansu, kuma abubuwa da yawa sun faru, kuma tun da muka yi aure abubuwa da yawa sun faru, amma dole sai ana yin haƙuri a rayuwa har sai abin ya kai ga inda ba za a iya haƙuri ba. Tun da na aure, waya selula ita ce take kawo matsala tsakanina da matata tun farkon aure. To amma an yi yau, gobe na yi, na ce kada a sake, gobe kada a sake, jibi kada a sake. To idan dai wannan wayar bata bar hannun matata ba, to definitely ba za mu zauna lafiya ba. So daga ƙarshe dai yanzu ba zan iya ba da labarin abubuwan baya ba, magana gaskiya kenan. So amma ba na so, saboda anytime from now za a iya samun problem, saboda ni ban saki matata ba yanzu, ban sake ta ba, amma tana yin sana'a a social media, wanda kuma sana'an nan ba da shi ta zo gidana ba, ni ne na batta ta fara yi. Amma tana yin adashi, ta gaya min cewa tana yin adashi, amma zubi take yi, in an ya kai kaza za ta kwashe kaza. Ashe ita ce uwar adashen, wanda shi ma ba zan faɗa muku cewa gashi kaza ya faru kaza, no. So sannan babu jituwa tsakaninta da yan uwana da kuma ‘ya'yana. Wannan abin yes yana faruwa a kowane gida, yawanci ana irin samun irin waɗannan matsalolin. Tana yin adashe, kuma ita ce uwar adashen, ita take karɓan kuɗi, take tarawa ta ba wanda ya kwashe. Wallahi azim bata tambaye ni ba, kuma ban sani ba. Business ɗinta da take yi kaɗai na san na ba da izini, shi ma da conditions cewa ba za su taɓa posting ɗin abin da ya shafi hotonta ba. Amma ni in na ra'ayi zan iya posting occasionally. So issue ɗin dai da yau da gobe da jibi shine aka samu problem da akan waɗannan matsalolin da posting ɗin da ta yi on TikTok. Ta je ta yi lalle a wajen lallen, an ɗauke ta tana rawa, an saka a TikTok. So ni kuma bana so, kamar yadda tintin ne wani na kai. To Dai na ce ta je gida, saboda duk abin da ka kasa juya matarka ko ka saka matarka ta yi, so idan dai tana da iyaye, iyayen arziki ne, iyayen waɗanda suka san me suke yi ne, sai ka tura ta gida. In ka tura ta gida, sai ka faɗa musu ga abin da ya faru, gashi gashi gashi, ni na kasa, to ku kuma ku yi mu. So a maimakon da ta je gida abin ya sauƙi, sai ya worst, saboda abin da zai zaunar da ni lafiya, ya zaunar da aure na lafiya, ko menene, ko duniya nake samu ni, idan dai akwai matsala zai kawo mushkila a aure na ko a wani abu, zan haƙura da shi. So amma ban haƙura da Safiya ba, na tura ta gida, na faɗi conditions, na ce to, aka kai ruwa rana, na ce to, na yadda ta dawo, amma ina da solution guda uku wanda dole sai sun faru sannan za mu iya zama lafiya ko za mu iya ci gaba da zaman aure. Shine na ce wannan wayar ba na buƙatar ta, kada ta dawo gidana da waya, a siya mata wayan da za ta iya kiran yan uwanta, duk wanda take so, ko ta kira ni, ko yan uwanta suna son magana da ita su kira ta, amma ba na buƙatar wayar da za a saka data a ciki a je ana yin bincike on social media ko kuma ana yin abin da bai dace ba wajen matar aure. Na farko kenan. Na biyu, na ce zan canza mata gida, saboda ‘ya'yana, ‘yan uwana babu jituwa tun tun tuntuni. So solution shine in canza mata inda za ta iya rayuwanta ita kadai. Na uku, shi ma da condition. As I was saying, na uku kuma na ce, I'm sorry, kun ga hannuna yana shaking, ku yi haƙuri haka ba zan, I can't. Na uku na ce business da take yi a dakatar da shi. Na ce ba na buƙata, saboda ba da shi ta zo gidana ba, gidana ta fara yi har aka kai wannan lokacin. Dalili ko da yasa na yanke waɗannan abubuwa su ne, ta ce tun da na aure ta ita take ɗaukan nauyin kanta, ba na bata abinci. Ta ce tun da ta haifi Diana ko pampers ban taɓa siya wa Diana ba. Gidanmu mutane sun kai 50, aiki kamar da zai kashe ta. So wannan duk daga bakin ta ya fito, wanda idan har aka kai ga yau an ce aure na da ita ya mutu, na tabbatar da mutane da yawa za su so su ji wannan abin da na faɗa. In fact, ba wannan ba shi ne kada abin ta faɗa ba, sun akwai abin sun kazanta wanda na tabbatar da cewa duniya idan ta ji abin da take faɗa, wallahi la'azimu sai ta karyata ta, saboda na san cewa ba wanda ya san yadda rayuwar gidana yake, amma makusanta na, abokai da yan fim sun sani yadda nake iya kula da mahaifiyata, 'ya'yana da kuma matana daidai gwargwadon iyawata. So wannan dokokin na ce ta daina business, ta ajiye babbar waya, kuma zan canza mata gida. Kawuna suka je aka zauna aka yi maganganu, aka tashi dai ba solution. Abin da iyayenta suke faɗa, ko in ce yayyanta, shine sun yadda a canza mata gida, amma ba su yadda a hana ta yin business ba ko a karɓe wayan hannunta. Idan kuma dole sai an yi haka, to su gaskiya sai dai a haƙura. Ni ban saki matata ba, kuma ba na son sake ta, saboda 'yan kallo akwai makiyana da ko menene na fito na faɗa ba zan burge su ba, za su ce ƙarya ne. Amma na yin wannan dan masoyana ne da suke jin ciwon ana zagi na akan aure saki. So tana gidansu, with time idan an daidaita fine, amma zai wahala saboda sun fi yadda da abin da take samu na arziki na dukiya duniya da aurenta. Tunda sun zaɓi business ɗin da take yi fiye da zaman aurenta, bani da option. Anytime from now za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni. Wannan shine.
Saboda ina celebrity ba zan kashe kaina saboda followers ko in ce fans ɗina in burge su ba. In zauna in ci gaba da zama da bakin ciki saboda babu yadda na iya, billahi allazi la ilaha illa huwa. Har zuciyata yanzu nake da nake maganan nan ba so nake ba, amma ba ni da option. So in Allah ya sa an daidaita, fine, in ba daidaita ba Allah zai yanke. Babu abin da ya fi ƙarfin addu'a. Saboda dai na san dai aure ana yin shi ne saboda raya sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a kuma tara zuri'a da shauransu. Ina da zuri'a, ina da 'ya'ya, don haka ba ni ne kaina ba, kuma ba na cire rai da rahamar Allah. But ina ganin na gama aure bi iznillahi ta'ala, na gama aure. Kuma ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa yasa nake ta yin wannan auren. Daga na rabu da mace sakin auren saboda wani dalili ne wanda duk mutumin da ya zama maɗaukaki yana tare da irin waɗannan abubuwa da su riƙa bin shi. Idan mutum ba imani ba ne da shi ko kuma addu'a da dauriya, to sai ya kauce hanya. Sai dai mutum ya koma ita bin yan mata da shauransu, wanda shine dalili da yasa kowane lokaci na rabu da mata nake ƙara yin auren saboda in kauce wancan hanyar. Da haka wanda ya ji haushin wannan abin da na faɗa, yan uwana, da babu wanda ne shawara da shi, kawai yankewa ne saboda ni ne nake zama da ita, ni na san irin haƙurin da nake yi da ita, ita ta san irin haƙurin da take yi da ni. Dan ba za a ce ai ni ma wai bani da laifi akan wasu abubuwa da nake mata ba, amma na tabbatar da duk abin da nake wa matata ba zai raba aurena da ita ba. So aure na gama shi. Kuma a gafarce ni, na faɗa ne don in wanke kaina da wancan sunan da ake kira na saboda yana damuna. Allah ya zabar mana abin da ya fi alkhairi.